To wannan yana tambayan hukuncin hatsarin mota ne. Direba ya buge mutane guda biyu bisa hatsari. Ɗaya take ya rasu, ɗaya kuma ya rasu bayan ɗan lokaci a asibiti. To wannan idan ya zo azumin kafara, zai musu daban-daban ne ko tare zai musu?
Daban-daban ne, kowane ɗaya yana da nashi. Kuma abin da ya fi sauƙi, ya nemi waɗanda har yanzu ba su samu ‘yancin kansu ba, waɗanda bauta ta tabbata kansu, ya sayi mutum biyu kamar maza biyu, ya ‘yanta su fi sabilillahi. Ban ce an hana ka ‘yanta mace ba, amma don ana samun wato jabo cikin batun mata yanzu. Saboda haka in dai bayi maza akwai su, ya saye su, ya ‘yanta biyu, ya ‘yanta wannan maimakon wannan, wannan maimakon wannan, wannan bayan biyan diya. In kuma diya an yafe masa, to shikenan, ba abin da yake kansa sai dai wato wannan abin da na faɗa. Don na kafara. Don azumi ma in zai yi, wato zai yi kwana abin nan zai zama kamar wato kwana 120, to zai yi masa wuya. Kafin zai yi mishi wuya. Aha, yi kwana 60 na wannan, 60 na wannan, abin ya fi ƙarfi. Saboda haka ya samu dai waɗannan ‘yantattu ya ‘yanta su, ya sassa su ma su samu ‘yancin su, su yi hajjin su, yi ibadan su tare da inganci. Sannan kuma shi ma ya samu ladar wato cewa ya bi umarnin Allah, ya taimaka al'ummar Annabi, ya samar da wasu ‘yancin kansu, sannan kuma ya biya haƙƙin waɗannan da ya kashe su.